Bismillahirrahmanirrahim. Laifin Mijina Ne. Babi na 59. A gajiye suka dawo nan kowa ya wuce bedroom nasa. Yana zaune a gefen gado, daga shi sai singlet, ya saka system a gaba yana duba wasu emails. Kwanciya ta yi bisa cinyarsa. Ya sa hannu ya shafa fuskarta. Kin gaji da yawa ko? Sorry Baddona. Murmushi ta yi ta ce, ai ban kai ka gajiya ba. Tun safe yau baka huta ba, ya kamata ka kwanta yanzu ka huta. Bari na gama wannan, saura kaɗan. Shiru ta yi, ci gaba da danne dannen yana yi yana kallon ta bini bini. Can ta kalle sa ta ce, ba za ka ci wani abu? Na ga yau sai small cups ka ci a waje. Don't worry, I'm okay. Idan na gama zan sha tea ɗin. To bara na kawo maka. Tashi ta yi ta koma kicin inda ta haɗo masa tea mai kauri. Ta ɗora cikin wata ƙaramar tire ta rufe da murfin mug cup ɗin ta dawo ɗakin. Sannu da aiki mana, ya faɗa yana kallon ta. Sannu rabin raina. Murmushi suka sakar wa juna ta ijiye masa a gefe kenan. Wayarsa ta yi ringing, ya duba, Pretty ce. Satar kallon ta yi kafin ya ɗaga. Hello Pretty, ya aka yi? What, yanzu haka? What? Yanzu haka? Aisha ta maida hankali tana kallon sa. Ya ci gaba da cewa, for God's sake, kin kyauta min kenan? Cikin wannan daren kamar korar ki ake. Haba, me yasa zaki min haka? Okay fine, sai ki kawo kanki gida. Ai babu inda zani. Daga haka ya kashe wayar yana sauke numfashi. A hankali ta zare laptop ɗin ta saka shi sleep mode. Sorry yayana, don Allah ka yi haƙuri. Haba Aisha, me yasa Pretty take abu kamar yarinya? Yanzu ki duba time, after 11, a ce matar aure tana airport. Yanzu dai ya wuce, ka yi haƙuri ka je ka ɗauko ta. Babu inda zani, I told her already. Tunda ba ta jin magana shi kenan. Jefar da wayar yayi ya kalli Aisha ya ce, sorry rabin rai, bari na je kawai. Ta ce babu motoci kuma network babu kyau, ba za ta ba sai ka yi dogon bayani ba. Tashi ka tafi, Allah ya tsare. Wani kallo yake mata. Ta ƙi barin sa haɗa ido, ba ta son ya ga ɓacin ranta. Jiki babu ƙwari ya tashi ya sake jallabiya ya ɗauki kaki nashi ya mata ya tafi. Allah ya tsare, ta faɗa. A hankali ta tashi ta tafi ɗakinta don ta san daren yau ɗin ya haramta a gare ta. 12 suka shigo gidan, sai wani kwarkwasa take masa. Tana neman jan hankalinsa tana kwaso masa 'yan hirarrakin Lagos da na maƙotansu. Dannewa kawai yake yana amsa mata har suka gama shigar da kayan nata. Kai tsaye ɗakinsa ta wuce. A nan za ta yi wanka, bai ce komai ba, baya son zuwa ɗakin Aisha. Ya san already ta yi bacci, baya son tashin ta. Ni fa yunwa nake ji Hubbi. Wani kallo ya jefa mata kafin ya ce, inda kika bari babu abinci kenan. Na ga gida zan dawo kuma gidan amarya, ta faɗa cikin gatse. Da kin kira ta kin sanar da ita cewa kina dawowa da ta ajiye miki abinci. Bata muku girki ba ne? Ina su Siyam? Ko da yake dare yayi sun kwanta ko? Share ta yi haka ta tashi ta wuce kicin tana buɗe kuloli sai faman taɓe baki take. Ta ɗora indomi ta girka shaf shaf ta fito falo, baya ciki, ta sake biyowa ɗakin tana kallon sa. Har ya kashe wuta ya kwanta. Bacci za ka yi ne Hubbi? Aikin me zan miki? Ga indomi ko za ka ci? No, I'm okay, good night. Haba Hubbi, ko ƴar hirar nan babu? Baka yi missing ɗina ba ne? I'm damn tired Pretty. Yau na yini office, ki bar ni na yi bacci. Da asuba da ƙyar ya tashi ya yi sallah, ya kasa zuwa masallaci gaba ɗaya. Pretty kuwa tana idar da sallah ta fara takura masa, dole dole sai da ya biya bashin da ya ci. Tana maƙale da shi tana faman zuba masa shagwaɓa. Asibitin cike yake da maƙil da ƴan uwa, abin ba a cewa komai. Kallo ɗaya za ka yi musu ka gane cewa ba sa cikin hayyacinsu, musamman Yasmin wacce idanuwanta sun kaɗa sun yi ja. Abu kuma ko magana ba ta iyawa, sai sauke ajiyan zuciya take a jere, zuciyarta na mata lugude. Wata nurse ce ta fito daga ɗakin inda aka rubuta accident and emergency, da sauri ta doshi inda suke tana kallon su. Ta ce, ina Yasmin da Zainab? Yana son magana da ku. Yasmin wacce take kwance a jikin Mamma haka ta tashi jan ƙafa, da ƙyar take iya ɗaga ƙafafun nata. Abu na gaba tana baya suka shiga ɗakin. Kallo ɗaya Yasmin ta masa ta rintse ido, ba za ta iya ci gaba da kallon nasa ba. Gaba ɗaya ya canja tamkar ba barista ba. Bandage ne zagaye da kanshi, ga raunuka, abin babu kyan gani. Duk wani mai imani idan ya kalle sa sai ya ji ɗigon hawaye. Ya taho masa da ƙyar yake numfashi, bugun zuciyarsa na hawa yana sauka. A hankali ya buɗe baki ya ce, ku yi haƙuri ku yafe min duk abin da na aikata muku bisa kuskure. Yasmin, ki yi haƙuri, na san na sha tauye ki, na hana ki abubuwa da dama wanda ba wai na yi don son zuciya ba, face don irin ƙaunar da nake miki da kuma kishin ki da nake yi. Ki yi haƙuri ki yafe min don Allah. Ga amanar Zainabu da yarana Yasmin.
Ko bayan raina na san da ke da Mamma kaɗai za ku iya riƙe min ahalina. Shiru yayi ya kasa ci gaba da magana, sai faman ajiyan zuciya yake. Yasmin kuwa suma ne kaɗai ya rage ba ta yi ba a wannan lokacin. Abu kuwa zuciyarta ya bushe, hawayen ya daina fita daga jin kalaman da yake furtawa. Zainabu, ku riƙe min ‘'ya'yana amana. Allah ya muku albarka baki ɗaya. Don Allah ku yafe min, Allah ya haɗa mu lafiya. Ni dai na yafe muku duniya da lahira. Shiru kake ji a ɗakin sai ƙarar bugun zuciyoyinsu. Gaba ɗaya kalaman nasa ya gama kassara su. Yasmin kuka take tamkar ranta zai fita. Yau me take gani haka? Ya Iman ne kwance a gabanta tamkar gawa. Ga kuma irin kalaman da yake furtawa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ganin abin yayi yawa ne yasa nurse ɗin take ba su haƙuri. Ta ce su fita su bari ya huta. Ba a son takura mishi. Yana buƙatar hutu. Haka suka fita jiki a mace, suna zuwa gaba ɗaya suka zube jikin Mammy. Ta rungume su tana ƙoƙarin danne nata hawayen. Ga can matan babansa kowacce ta yi jigum. Suna zaune mahaifinsa ya iso tare da wasu 'yan uwa da su baban Aisha, kai tsaye suka wuce ɗakin da aka kwantar da shi. Duk wanda ya fito daga ɗakin daga yanayin jikinsa za ka gane akwai matsala. Bayan magariba aka ce su koma gida ya ji sauƙi. Yasmin ta so shiga ɗakin aka hana ta. Haka suka koma gida mijin nasu kowacce ta yi jigum. Gidan ya musu faɗi, dama haka idan mai gida baya nan sai dai gida ya koma wani iri. Kuka suke an rasa mai rarrashin wani a cikinsu. Har zuwa 12 suna falon, yaran duk sun yi bacci. Sun gama rigima da tambayar ina Daddy. Kafin aka lallaɓa su suka kwanta. Abu ta tashi tana nafila tana roƙa masa sauƙi wajen Allah. WhatsApp ta buɗe ta tura Aisha cewa a taya su da addu'a, barista ba lafiya, ya yi accident. Yana kwance rai a hannun Allah. Ta kashe data ta jingina jikin kujera. Nan bacci ya fara fusgarta. Can ta fara mafarki ga nan barista yana mata murmushi. Ya miƙa mata hannu, idan ta je za ta kama sai ya koma baya yana mata murmushi. A haka har yayi nisa ta daina kallonsa. Nan ta fara kiran yaya, yaya, don Allah ka dawo. Tana faɗa kenan har maganar ya fito fili. Abu ta juya tana kallon ta, nan kuwa ta dawo kusa da ita. Anty, me ya faru? Firgigit ta tashi ta zauna, nan kuwa gabanta ya faɗi. Ta fara neman layin ƙanin nasa da aka bar su tare a can asibiti. Ta kira ya ringing har ya katse bai ɗaga ba. Ni ma ban sani ba Zainab, ta faɗa cikin muryar kuka. Nan kuwa suka rungume juna suna wani hawaye, haka suka zauna har zuwa asuba babu wacce ta nutsu a cikinsu. Da ƙyar Zainab ta shirya yaran breakfast ta yi musu wanka. Yasmin dai tana zaune sai tagumi, ko motsin kirki ba ta yi. 6 a.m. sun kammala shirinsu za su tafi asibiti. Mamma ta kira ta ce su zo gidan iyayensa. Yasmin na jin haka ta yanke jiki ta faɗi ta suma. Nan Zainabu ta rikice ta ɗauki waya ta kira Mamma ta faɗa mata. Cikin ƙanƙanin lokaci aka turo ƙanin barista ya taho da mota tare da Mammy. Aka kwashe su gaba ɗaya aka wuce gidan da su. Kuka sosai Abu take, ga jama'a maƙil a ƙofar gidan, nan ta gane tabbas barista ya tafi ya bar su. Riƙe ta aka yi aka shigo da ita. An ce za a tafi asibiti Mamma ta hana. A nan aka zuba mata ruwa ta farfaɗo tana kallon jama'a ɗaya bayan ɗaya. Idonta suka faɗa kan Abu. Ta buɗe baki ta ce, ya rasu ko? Gaya min Zee, barista ya tafi ya bar mu ko? Kuka sosai Abu take, gaba ɗaya wanda suke wajen sun tausaya musu. Mamma ta sa hannu ta rufe fuska ta koma gefe. Haƙiƙa sun yi babban rashi. Imam mutum ne mai tausayi da halin kirki. An gama shirya gawar aka kira su, Yasmin ta kasa fitowa. Tana daga cikin ɗakin da aka masa addu'a aka fita da shi. Tana ji tana gani yau an tafi da mijinta gidansa na gaskiya. Haƙiƙa kowane rai mamaci ne. Ya Allah ka sa mu cika da imani. Kafin ka ce mai gidan ya cika maƙil da dangi, Yasmin ta zama abin tausayi, suna maƙale da juna ita da Abu. Babu mai cewa komai cikinsu. Ga yaran sun saka su tsakiya suna tambayan me ya faru, ina Daddy. Gaba ɗaya idan ka je inda suke sai zuciyarka ta karaya ka fara kuka. Cikin bacci Din ya ji alamun buga ƙofa ya tashi zaune yana duba time. Ƙarfe 7 ne da 'yan mintuna. Bacci ya kwashe su, ga Firiti a gefe tana baccinta. Bugun ƙofar aka sake a karo na uku. I'm coming. Firiti ta tashi tana mutsutsuka ido tana jan tsaki, wato ba za a bari su fito ba sai an bi an tado su daga bacci kenan. Buɗe ƙofar take zuciyarta ta tsinke. Inna lillahi, Aisha me ya faru? Fuskar ta jiƙe shaf da hawaye, ta haɗiye wani abu mai ɗaci, da ƙyar ta buɗe baki ta ce ya Imam. Wani kuka ne ya ci ƙarfinta haka ya jawo ta jikinsa. Me ya faru da shi? Ya Imam, Allah ya masa rasuwa jiya da dare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hasbunallahu wa ni'mal, Allahu akbar. Imam ɗin Imam idan ɗan Imam ɗin da shekaran jiya muka yi waya da shi Aishu. Kuka sosai take yi ya ƙanƙame ta, haka Pretty ta fito ita sai kayan bacci, ta tsaya tana kallon su. Haƙiƙa Imam mutum ne, duk inda ake neman mutumin kirki ya kai. Allah ya ji ƙansa ya sa ya huta, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Sorry, ki daina kuka, ya faɗa yana ƙara ƙanƙame ta. Waye nata ya rasu? Waye namu dai Pretty? Babban abokina Barista Iman ɗin nan. Haba dai, Allah sarki. Na gane shi kuwa, dama su ‘'yan uwa ne? Yayanta ne kuma yana auren ƙannenta har biyu. Allah sarki, Allah ya ji ƙansa. Amin ya rabbi. Ya amsa a yayin da Aisha ta ci gaba da kuka. Wani lalataccen kallo Pretty ta masa yadda yake faman ƙanƙame ta kamar zai maida ta ciki. Ta ce kuka ga mai rasuwa ai babu kyau. Gara ki mishi addu'a ya fi. Ku je ku shirya, yanzu za mu wuce. Dini ya faɗa da sauri Pretty ta juya tana kallon sa. To kai ina ka samu jirgin inda kake tsaye yanzu? Ba zan iya ɓata lokaci ba, ya zama dole mu kama hanya Pretty. Imam fa ya wuce tunaninki. Kai gaskiya ni dai ba zan iya kama hanyar Yola yanzu ba. Jiya fa na dawo, ko hutawa ban yi ba. Ɓacin rai ya hana sa magana, haka ya kalli Aisha ya ce ki je ɗaki ki shirya, bara na kira Amadi na faɗa masa. Gyaɗa masa kai ta yi ta juya ta fara tafiya a hankali. Allah sarki Yasmin, kowane hali take ciki sai Allah. Baba ne ya kira ya faɗa mata, kuma tana kiran wayar ba ta picking. Ahmad ya dawo dare da Siyam suna jajanta mutuwar Aishu. Sun gama shiri, Pretty ta nuna ba za ta tafi ba. Haka aka turo musu mota guda ɗaya wanda za su tafi da shi. Aishu ta rungume Yazid domin ba da shi za su tafi ba. Zai zauna da mahaifinsa, za su tafi da Siyam, ita ta shiga gidan gaba. Aishu ta shiga gidan baya. Gaba ɗaya tafiyar shiru ne, babu wani farin ciki tattare da su. Tana jikinsa throughout. In ban da sallah da shan mai babu abin da yake tsaida su. Misalin nan aka yi fakin a ƙofar gidan Mammi domin kuwa can su Yasmin suka koma. Ba a rufe gate ɗin gidan ba saboda 'yan gaisuwa. Suna shiga falon da sallama Aisha ta fashe da kuka. Da Mamma ta fara cin karo sai Abu da ke faman lallaɓa yaronta da ya ƙi bacci yana kiran "Daddy, Daddy." Yasmin wacce take ɗaki tana jin muryar Aisha ta fito ta faɗa jikinta. Nan kuwa mutuwar ya dawo musu sabo fil. Matar baban Abu ne ke ba su haƙuri, sai Anty Sade. Gaba ɗaya falon shiru sai shishsheƙar kuka. Siyam ta yi jigum tana kallon yaran. Tausayinsu ya gama mamaye mata zuciya. Nan ta fara tuna lokacin da suka haifi Siyama. Kamar da wasa ta ce, "Ya Iman, don Allah ka min takwara." Murmushi ya ce, "To an miki Anty Siyam." Hakan kuwa aka yi, mutane suka yi ta mamakin me yasa aka raɗa yarinyar sunanta. Rayuwa kenan. Yau duk ya zama tarihi. Kuka sosai suke yi. Kowa da abin da yake tunawa. Sai da Din ya shigo suka gaisa ne ya faɗa Mamma cewa don Allah a daure a ba Aisha abinci. Bata ci komai ba yau tun safe. Bayan tafiyarsa ne Anty Sada ta kawo musu abinci tana ba su haƙuri. Ta ce su daure su ci ko kaɗan ne. Dama kowane mai rai ya ɗanɗani mutuwa. Allah ya ji ƙan musulmi, amin. Kafin ta kwanta sai da ya kira ta a waya ya sake mata nasiha. Yasmin na ɗaki ko maganar kirki ba ta yi. Aisha ce tare da ita tana ta bata baki. Ga can Abu ita ma Bini za ta leƙo ta ce sannu anty. Haka suka kasance abin tausayi. Da Zahraddeen ya sake shigowa tare da Dr. Al'amin suka gaisa, ya ga matar shi she is a bit stable, ba kamar lokacin zuwan nasu ba. Al'amin kuwa sai satar kallon Siyam yake, ita kuwa ta yi kamar bata san an halicce sa ba. Haka suka fito suka koma ƙofar gidan inda mazan suke. Dr. Din ya taka bajinta sosai domin ya kawo abin sadaka fannin kayan abinci, buhun shinkafa 3 da su mai da butoci da sauran kayan buƙatu. Aka yi ta shigarwa cikin gida. Ba a san daga inda ya fito ba, gani kawai suka yi ana shigowa da kayan. Mamma ta nuna musu inda za su ijiye jama'a. Sai raba ido ake ana son sanin waye da wannan aiki haka. Dada ta zo tare da ƙannenta mata kaf. Sun gaisa suka tafi. Ana yabon su. Nan kuwa aka kama chapter, ai surukar Aisha ce matar Sheikh Muhammad bin Ali. Nan kuwa labarin ya koma kan gidan su Din, aka ɗago zancen auren Amadi na farko. Kai mata mu rage ɗumi. Aisha dai tana can ɗaki ko fita ba ta sanyi saboda 'yan gulma. Kana wucewa a samu abin faɗa. Da yamma aka shaida Yasmin wani ya zo mata ziyara. Da mamaki take tunanin waye haka, ko dai abokin barista ne. Tana sanye da doguwar hijab ta fito falon. Mutane sun ragu suna waje saboda yamma ta yi. Abu ce kaɗai a ɗaki, da mamaki take kallon sa. Ya sunkuyar da kai. Sorry mom Siyam, yi haƙuri, Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta, Allah ya kyautata makwanci. Amin, na gode, ya gida ya suma? Lafiya alhamdulillah. Ita ma za ta zo ta ce a gaishe ki.
Na gode, Allah ya ba da lada. Daga haka ya tashi ya fita, mamaki ya hana ta motsawa. Ta ƙura inda ya zauna ido. Dama ya san gidansu ne, kuma ina ya ji labarin mutuwar ita? Har ga Allah ta manta da shi a rayuwa. Numfashi dai kafin ta tashi ta kalli Abu ta ce, "Anti Zee, yau kin ci abinci kuwa?" "Na ci mana anti. Ke ce dai zan tambaya. Ɗazun na ci ai tare da Anti Aisha." "Ok, shi kenan, sannu." Daga haka ta koma cikin ɗakin ta kwanta kusa da Aisha. Rayuwa kenan. Yau ga Yasmin da Abu sun koma tamkar ciki ɗaya suka fito. Ina shi wanda ake faɗan a kansa? Ya tafi inda kowa zai tafi, zai yi tafiya ta dindindin. Babu dawowa, babu sanarwa. Lokaci ɗaya idan yayi zaka tafi. Shin me yasa mata ba za mu tuna da wannan ba? Mu zauna lafiya da abokan zaman mu. Na san it's not easy, amma wallahi mu muka ɗora kanmu wannan kishin. Da ace muna dannewa muna share wasu abubuwan, dole a zauna lafiya. Dan Allah mu yi wa kanmu faɗa, ko ba rayuwa akwai mutuwa. Mu tuna da wannan. Yau ina barista? Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu ya Rabbi. Hakika wannan page ɗin ya taɓa ni. Allah ya sa mu dace mu cika da imani. Mutuwa lokaci ɗaya yake zuwa, ko a shirye ko baka shirya ba za ka tafi. Don haka mu yi ƙoƙarin gyara ayyukanmu, kishi ba hauka ba ne. Allah ya ji ƙan musulmai baki ɗaya. Amin. To masu saurare, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafin namu. Kuskuren da yake ciki.